Girgiza a tambaran koya ce ko ba ku tsira har yau.
Lafiya baban Nasiru mai Allah kula da zamani ba kan ji magani zamani ba Allah mai kare kiyaye mai
Yarana wai ni a hakan ga.
To masu kallo, muna tare da sauraron mu, muna tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, sarkin yaƙin Kudawa na dambe. Shine kuma za mu iya cewa kusan na biyu a supporters na ɓangaren kudu a tarayyar Najeriya. Alhaji Aminu Mai Unguwa, ina tare da kai.
To, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai dambe, da farko dai zan so ka gabatar da kanka tukunna.
Wato mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, kuma fiya fiya na Kuda damben Najeriya gaba ɗaya.
Haka ne. To Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai shahararren dambe wanda za a fafata, ko in ce ma an fafata shi tsakanin yaron ku Dan Alin Ba Ta Isar Ka na ɓangaren ku na kudu da kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda, shi ma ɗaya daga cikin yaro ne mai tashi a ɓangaren Jamus. An fafata damben mota final wanda aka yi shi a garin Kaduna ranar Ladi da ta wuce waccan takwa, wato 25 ga watan 7 shekara 2020. Dambe ba ta yi gwani ba, an dawo da wannan damben gobe Ladi wanda ya daidai 8 ga watan nan na 8 shekara 2021. Ya kuke kallon damben, Alhaji Aminu Mai Unguwa?
Wato wannan dambe, Allah da iko ne, ya kamata tun wancan satin damben ma ya ƙare. Duba da irin yadda Bahagon 'Yan Sanda ya nuna ma bi iyawa, na kai shi injury, na tausaya masa, na rungume shi, saboda ba dambe na ni babu gaba, in shine ko ba zai yi haka ba. Amma yana da injury, na ƙyale shi saboda ya samu lafiya, domin Allah ya kai mu Lahadi in ci motar.
Haka ne. To Alhaji Aminu Mai Unguwa, wannan yaro naku, jamawa suna cewa yaron kuma bai tsayawa kwata-kwata. Tunda aka fara dambe ma bai kawo dambe ba, kuma yana ta guje-guje.
To ya bi shi ya bige shi mana. Ai dan ba dan tsaye ne, ya bai kwan ya ba mu gan shi kasa ba. Duba da irin wannan lokacin dambe da ko da wa da wa, Alin Ba Ta Isa ka bani da shakkar yaron nan ko a ina.
To misali Alhaji Aminu Mai Unguwa, kamar da yayin da su jama'a suke cewa a damban an yi turmi ɗaya ɗaya har turmi uku, aka ƙara extra time turmi na huɗu. A wannan dambe Shagon Bagon 'Yan Sanda ya tashi ya kai dambe sau 33. Dan Alin Ba Ta Isa ka bai kai dambe ko sau ɗaya ba. Jama'a suna cewa kamar yaron ku zuciyarsa ta mutu.
Wato shi dama Bahagon 'Yan Sanda ai asirin shi na tahowa ne ya sumar da shi. Ai dan bai abin da ka iya shi za ka yi. To ai kaga wajen kai damban me yasa bai bige ni ba? Kuma duba da irin abin da ya faru, idan da Bahagon 'Yan Sanda ne ba zai daga ma Ali kafa ba, domin ya faru da shi da Ebola. Duk bakudan Najeriya ma gaba ɗaya yana jin haushin Ali saboda ya ɗaga ma Bahagon 'Yan Sanda. Amma wannan karan na gaya ma Bala Majaga ya tsare mani dagan nan, ya karɓi motan nan, ya bugo min waya in zo, ko in zo Kaduna ko ya zo Abuja. Domin na tabbatar da cewa ina da sadauki a garin Kaduna wanda zai tsaya mana akan wannan damben. A tsaya a yi ma yaron nan faɗa, a matsa a riƙe yaron nan ya ci motar nan, alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuna gani wannan dambe a matsayin ku kuna gani a turmi na nawa wannan dambe kuke tsammanin za ku ɗauki motar nan?
Ai wancan karan ma ya ci injury, ban fata akai haka. Wannan karan ba wani injury, wani sabon injury zan buɗa. Wancan tsohon injury na bashi ya warke. Ba ni fata akai wannan turmi huɗu biyar, a'a. Turmi na ɗaya na biyu, alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Bala Majaga ya anshi mota a hannun jamawa.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, yaron nan fa kun riga kun san shi, yaro ne wanda duk wani nema da wani abu ba sosai ya cika tasiri akan yaron nan ba.
Ai ni nema na wajen Allah na jingina nema na, kuma ni garanti ina gaya maka wannan karan ba na alwashi a banza. Shi yasa uban kuda na Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin birnin Zazzau Suleja ta fidan da kwa, shi yasa za mu halarci damban. In kuma ni ban samu zuwa ba, Alhaji Tanko zai wakilta. Kannan ni na gaya maka, na kauma, na gaya maka babu gudu ba ja da baya, alfarma Annabi.
Wannan damban ba a wannan turmi huɗu ko uku, wannan injurin ka manta da shi kamar ban mai shi ba. Kuma magana da jama'a ke yi akan tasowa irin ta Bahagon 'Yan Sanda, ai mai tasowa shi ya kamata, bai kamata a yi turmi huɗu ko biyar ba. Ya kamata tunda shi ke tasowa turmi ɗaya ya banke yaron. Ai gani gashi nan ai.
To ai yaron sun ce, jama'a sun ce guje-guje yake, kwata-kwata ya ƙi ya tsaya.
To hilin ƙwallo ne? Ba gaban ka aka yi ƙwallon ba? Ai hilin ƙwallo ne? Ai gaban ka aka yi, hannu ake bashi ya ba da hannu.
Eh, to ai ai sun ce daga ya taso sai ɗan halin bata isa ka a neme shi a gefe.
Na faɗa ma, na faɗa ma, na ƙara faɗa maka. Eh, to waye ma wani rauni?
Eh, wannan an Jama'a sun ce daga wajen kai dan ba ne, wajen fitowa ne yaron ya zunguro hannu ya same shi.
Waye ma wani rauni, ina tambayar ka. Eh, to ai a haka ma wajen kai damban zai zunguro hannu ya sumar da shi. Duba da irin na gaya ma, mun roƙi duk supporters na Najeriya ne, amma duk wani supporters na Najeriya, na yi baki da baki da Muntari na Ahmadu wanda ke jihar Kano, yana bala'in jin haushin yadda Ali ya ɗaga mai kafa. Na yi baki da Sarkin Leman Sarkin Kano, yana jin haushi. Na yi ba duk wani babban supporter a Najeriya, musamman shi Bala Majaga da Musa, dukkan su haushi suke ji akan yadda abin ya faru. Na yi baki da baki da Injiniya Isiya Bala.
Alhaji Aminu Alhaji Aminu Mai Unguwa, a matsayinka na wanda ya daɗe yana kallon dambe, ai Alin ba ta isa ka bai ɗaga masa kafa ba.
Ya ɗaga masa kafa mana.
Abin da ya sa muka ce bai ɗaga masa abin
Wanda ka kai mutum injury ka tai karin gumai. Yau da ina garin Kaduna ma aka tashi ma ni ko magana mu da Ali sai na zagi ubansa akan me zai rungume shi, wanda munan ya faru Abdulrazak ya tafi injury, duniya ta gani, amma yi yake kamar zai ci babu. Inda shine wallahi da jinin nan sai an ci gaba.
A to ai shi ma an ci gaba, daure masa kawai aka ci gaba ai.
Ba wani daurewa da aka yi aka ci gaba. Aliyu, wai ban sani ko dai kai ma ba jamushe ne.
A'a, to ai abin da mu muka gani shi muke faɗa.
To ai mu gaskiya muke faɗi.
Damun a lokacin da aka je wannan a turmin ƙarshe ne aka je aka samu rauni, to kuma aka ɗaura ciwon kuma aka ci gaba da dambe. A lokacin da aka ɗaura ciwon ma yaron shi fara kai dambe.
Eh, to ko da ya kai damban kuma ya aka kare. Ai jamawan ma ba kai Ali da kake dan jarida. Katikan ma Bello ya san na daga masa kafa. Alhaji Abubakar uban ƙungiya ya san na daga mashi kafa. Baba na yan kuza ya san na daga mashi kafa, amma wannan karan ranar Lahadi, in dai a harkar dambe ne, ka Allah raba mu ban bige su ba.
Eh, yanzu dai kuna da ƙwarin gwiwa za ku lashe motar nan kenan.
An ce maka ba za a yi turmi uku ba, alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi
To su fa jama'a sun ce ga ku ga su, su sun ce man Allah da ko duka ba zai rama ba.
To ba damu ga su ba, ni dai ba na ma gaya ma wanda zai karɓi mota ba. Already shi Bala ma jaga da niyan ma zai karɓi ki zai je. Shi bai ma da hauki. Na ce ka je ka karɓi ki kawai, garanti ne, alfarma Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ci motar nan, ba a kai turmi uku.
Eh. To abu na ƙarshe, Alhaji Aminu Mai Unguwa, wanne jan hankali zaka ga masu kallon dambe musamman a jihar Kaduna da kuma wanda za su zo kallon damben jihar Kaduna din na wannan ladi din?
Wato zan yi jan babban hankali duba da yadda aka buga wannan final din successfully. Duk wanda ya kalli dambe a jihar Kaduna ya ba shi sha'awa, kuma an tara manya-manyan baki, kuma an shiga lafiya an fita lafiya. Ko shi Umar Fiyalo ƙungiyar Kaduna, babban farin cikin da yake yi yadda ya tara masu sarautu da manya-manyan mutane kuma aka yi lafiya gama lafiya. Ina jan hankali ga duk inda supporters suke, ba ma sai na nan Kaduna ba, na Najeriya gaba ɗaya. Wannan abu ba wani abu ba ne ba, abu ne wanda yake kawo nishaɗi, ko hawan jini gare ka zai sabka, kuma kowa yana da ra'ayinsa, kuma kowa yana iya wasa gwaninsa. So saboda haka jama'a, da Allah da Annabi su riƙa haƙuri da irin kaddara ta dambe, domin ita dambe tana nan da kaddara, ba ma dambe ba, komi yana da kaddara. Domin zaka iya zowa wasa abin da baka zata ba sai ya faru. To kaga ya kamata mutum ya ɗauki kaddara. To ina kira ga duk supporters na Najeriya gaba ɗaya, yadda aka yi wancan Lahadin aka yi shi cikin mutunci. So da Allah da Annabi mutane su yi kallo a cikin annashuwa, wanda kaddara ta zo mawa ya ɗauke ta, duba da irin ga yanzu haka Kano ana damban mota, yanzu haka ga munan Abuja, wannan kawai muke jira da ya ƙare za mu ci gaba da namu wanda muka ce na kwana 4 ko 5. So in baka ci nan ba kana iya ci can.
Haka ne. To abu na ƙarshe, ganin waɗannan 'yan dambe sun ɗauki wannan harka ne sana'a, wane shawara zaka ba su ga wanda ƙaddara ta haushi?
Wato shawarar da zan ba yan dambe, kamar mu yadda muke da namu a Kudawa, mukan tara yara mai meeting da su. Wani yaron za ga idan ya samu losing irin haka damben mota ko mashin, sai ya tada hankalin shi, sai ka ga in baya shaye-shaye sai ya koya ya rikice gaba ɗaya, in baya neman mata sai ga ya koya. Kasancewar yana cikin bakin ciki, ya za a yi ya huce? To ba wannan ba ne, mu mukan huce ma yaron mu takaici.
Wani lokaci idan irin haka ya faru, mukan jawo yaro kusa da mu, abin da bai samu ba mukan iya yin gari mu haɗa mu bashi abin da yake so. Domin an yi a Kano mun gani, ɗan Liti shaida ne. Alin ba ta isa ka bai ci mota ba, mun saya masa mota, duniya ta sani. So saboda haka in yaro ya yi mana gwaninta a matsayin mu na manyan supporters na Najeriya, wanda kuma muke da ƙungiyar mu ta damben gargajiya na ƙasa, Supporters Association of Nigeria. Wato idan muka ga yaro ya yi wani abu wanda ya kamata mu burge shi, fili ya ba shi ƙasa ko kuma dambe bai yi gwani ba, gwanin kuma su suka yi ba mu ba. Komi daga Allah ne, muna iya ganin ƙoƙarin shi mai abin da ba zai manta da mu ba. So muna yin wannan ƙoƙarin, shi yasa dole idan yaro ya samu wannan matsala, kai kanka a matsayin ka na supporter, idan ka samu wannan abu in baka controlling din zuciyanka ba, ina ga a gidan kana iya rigima da wani, dan wani zai iya zuwa gaban ka ya ihu ya mine ne. Yanzu kamar ni a harkar dambe a Najeriya, kaga Kaduna za a yi, ko da bana Kaduna, akwai wanda su ƙoƙarin su su gaya Alhaji Aminu Mai Unguwa zai yi, saboda gani suke in suka man adawa kamar sun makudu na adawa gaba ɗaya. To saboda haka wasu suna amfani da irin wannan damai. To mu kuma da yake muna da tsahin masu kallon dambe wa'anda har gobe mu kudu har kakan kudawa muke da shi. Alhaji Umar Bagobiri yana Kwatano, shi kanshi yana ba mu shawara akan yaran mu. So da yawa idan abu ya faru yakan buga waya, wani lokaci yakan zo Najeriya da kanshi ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Yaro ke damban ma shi zai teaching ga yanda yaro zai yi. So saboda haka mu muna abun mun ɗauke shi kamar yadda mu ba sana'a ba ne a wurin mu, amma su sana'a ne a wurin su. Amma abin da yasa muke wannan, shi ɗa na kowa ne, ka san ina ɗan kaza ba. Domin ka tsaya ka duba damban nan, wa'anda duk suke yin sai gama ba gadon shi suka yi ba. Kowa da inda Allah ya sa ya ci abinci a rayuwa. Shi yasa dole idan ka ga yaro yana abu sai ka ja shi kusa, ka mine ne. Kamar mu yanzu a kuɗin mu, yaro dai dan dambe a yanzu dai ya zo da sigari a gaban mu ma bai isa ba, bare a ce wiwi ko ƙwaya ko yana yawo da mace a gaban mu. Mu muna da wannan, babu wani bakude da ya isa ya mana wannan har gobe har jibi. Na yi wannan alfaharin, kuma in akwai shi a Kaduna ya ga uwayen gidansa ko ba mu ba ya je masu jangale, wallahi ƙarya yake. In ko zai yi wannan za mu yi maganin shi. Muna da yadda muke teaching ɗin ɗan damben mu na kudu, saboda tarbiyya in baka same ta gida ba, mu yawan baka ita a bariki.
To Alhaji Aminu Anguwa, mun gode, Allah ba mai rabo sa'a gobe ladin Allah ya kai mu.
To amin dai sun ma.
Mu dai a mai tunani a 'yan dambe, dambe sana'a ce muka ɗauke ta, amma wasu suka ɗauke ta sana'a, ko ba gaskiya ba, wasu ba su ɗauke ta sana'a ba.
To masu kallo da sauraro, yanzu muna tare da Alhaji Usman Tanga, wato za mu ce babban supporter ne a ɓangaren Jamus, a ɓangaren kallon dambe kenan, a ɓangaren Jamus, wato arewa kenan. Alhaji Usman Tanga yana jihar Kaduna. Alhaji Usman Tanga, kafin in ce wani abu zan so ka gabatar da sunanka da kuma matsayinka da kuma inda kake ɓangare a harkar dambe.
To farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda yake ba da ikon yin komai a duk sanda ya so yi. Mai magana kamar yadda aka sani, sunana Usman Muhammad iyaka Usman Tanga, Unguwar Shanu, Kaduna. Ni ne Usman Tanga, Unguwar Shanu, Kaduna. Arewa zalla, Jamus bani.
Haka ne. Alhaji Usman Tanga, an fafata dambe ranar Ladi waccan da ta wuce, sati 2 da ya wuce, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara ta 2021. An fafata damben final na ƙarshe kenan na mota tsakanin ɗan Alin Bata Isarka na ɓangaren kudu da yaron ku Shagon Bahagon 'yan sanda na ɓangaren arewa. Damba bata yi gwani ba, aka ɗaga damben zuwa gobe Ladi wanda ya daidai 8 ga watan 8 ɗin nan shekara ta 2021. Alhaji Usman Tanga, jamawa sun sha alwashin cewa fa a wannan kari, duk da cewa dambe bata yi gwani ba wancan karin, wannan karin sai kun faɗi. Alhaji Aminu Mai Unguwa garkuwan Kudawa wanda yake ɓangaren kudu ya sha alwashin cewa lalle wannan karin sai kun ci ƙasa.
To ai shi Aminu Mai Anguwa ba shi ke buga damba ba, iya kashe kallon dambe. Ba kuma shi ke ba da ikon faɗuwa a harkar damba ba. Allah ke ba da iko ga duk wanda ya so ya yi nasara ya yi nasara, wanda ya faɗi ya faɗi. To da haka mu wannan magana nashi ai magana ce wacce ba za mu so mu aibanta mutum ba, amma magana ce ta rashin ilimi. Tsakanin da Allah, harkar damba da kake kallon ta harka ce wacce ta samo tarihi, ta samo usuli tun fil azal. Kuma duk ɗan damban da yake dambe yana iya nashi, yana iya nashi, amma a ƙarshe ƙoƙarin shi ce Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, domin Allah shine kankan. Amma ka sa sani da Allah ba Za ka zo ka ce wani sai ya faɗi ko ƙarfe kaza, kai ka ba da iko kenan cewa ƙarfe kaza za a je a shi makullin mota, ko ƙarfe 6 bala ba zaga za ka je ka shi makullin mota, ka fara ci kenan tun kamun ai wasa. To kaga wannan kamar shirka kenan. To abin da nake so in jawo hankalin yan kallo game da harkar dambe, dambe dai ta abuga ce, kuma mace ne da ciki, ko su yan dambe suna faɗi ba su me za ta haifa ba. In kai shirin ka san kayi shirin ka, sai ka bar ma Allah sauran. Mu kamun da ake ba ganni ba a filin dambe, in ka je gidan dambe ka zo ba ganni ba. To mun tafi shiri, kuma shirin nan Allah muke gaya muwa, kuma Allah nan shi muke so ba mu sa'a, kuma in sha Allah zai ba mu sa'a. Amma ba za mu fito kadai mu ce wai mu za mu ci mota ba, ko ƙarfe kaza muna celebration mun ci mota, a'a, sai abin da Allah ya yi. Shi yasa yaron mu yake burge ni, duk lokacin da zaka mai tambaya, kai alɗan jarida, kakan ce mai yaya yake ganin wasa, yakan ce ma a'a, sai an shiga fili, sai an shiga fili za a gani. To ka ga da cewa sai abin da Allah ya yi zai yi, in an shiga fili abin da Allah ya yi to shi ne za ku gani. Amma ba za mu zo mana cika baki mu ce ƙarfe kaza ƙarfe kaza, ban yadda maganar bokaye ba, kuma yadda ba za ku mu taɓa yadda ba. Wallahi ali ɗan jarida, har tsoho an kawo mana filin nan, ya ɗiba ƙasar fili, ya gama shirka shirka shi, kuma bi iznin lahi, bi iznin lahi, in Allah ya so ya yarda mu ke da nasara. Allah ya ba mu nasara, kuma bi iznin lahi goban nan insha Allah Allah shi ke kuma shi tabbatar da wannan nasara. Amma ba za mu fito mu gaba gadi mu ce wai mu ne za mu kaza ba, ko kuma mu ce wai gobe kaza zai faru. Wallahi tallahi ba mu yadda da wannan abun ba, har dan jarida.
Alhaji Usman Tanga, wancan karin da aka buga damban nan aka yi turmi uku babu kisa, aka je extra time, wato ƙarin rabin lokaci kenan, wanda aka ba da minti 3, shi ma damban ba ta gwani ba. Sun ce ma a wannan su kudawa sun ce wancan wannan karin ma kamar sun riga sun ci mota ma a wancan karin, kawai dai sun ɗaga muku kafa ne saboda yanayin wasa.
Har dan jarida, wato kana abubuwa cikin ilimi, dan ina bibiyan abubuwanka. Ka yi wani analysis na dambe, turmin farko bahagon 'yan sanda ya tashi so kusan nawa? Su ba sa kallo ne? Bahagon 'yan sanda ya tashi sai da kallon safa so kusan 40 da wani abu. Turmi na biyu ya tashi shi ma makamancin hakan. Turmi na mafi ƙarancin round na uku shine bahagon 'yan sanda ya tashi, ina ganin ko so 10 nawa ne. Duk mun bibiya mun kalla, ba wannan yaron alin ba ke saka so ɗaya ma ya nemi bari ya gwada sa'ar da su suke maganan cewa zai buge a faɗi bai ma yi ba. Kamar suka tabbatar da cewa wani ya ce duka biyu za a yi a wancan damban kenan, wani ya ce duka ɗaya za a yi. To ya ma gwada sa'an nashi da suke magana ya kai damban ya kawo. Eh, lokacin da aka kafa kace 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 zare yankin abubuwan 'yan sanda. Eh, alkalin wasa da shi wannan da gidan baka dakatar da wannan dambe, suna ta ihu kaza kaza, aka ɗaure ba bahago kan shi, aka dawo dambe. A wannan ciwon da bahagon 'yan sanda ya ji, ka gaya mun shi alin ba take sakkan ya tashi a wannan yanayin bai bugi alin ba take saka sai da ya juya. Eh, to yaushe za a ce wai an ji ciwo ko wai an ci mota an hada mota, bacin lokaci ya kai kuma da za su ya kasa kai dambe, shi ba kudan ya kasa kai dambe gaba ɗaya. Ai wannan maganar kazan kurege ne, ba mata saurari wannan magana. Eh, amma ni abin da nake so shine su gaya mu wa gwanin su, in har suna furta cewa zai buge, to in kuro ya buge.
Yanzu
har sun ce a lokaci kaza zai buge, to muna so mu ga yayin kuro ya kawo damban ya shi ne ko abin da muke buƙata.
Yanzu Alhaji Usman Tanga, ku kun yarda da gwanin ku kenan?
Alhamdulillah, mun yarda da gwanin mu, mun yarda bai da tsoro, mun yarda jarumi ne, mun yarda ya da kaddara, mun yarda kuma ko da yaushe aka saka dan zai kai dambe. Wallahi tallahi aljan jarida na ka san ga ma wani magana. Ba hagon yan sanda ko aljani zai fito fili ya ce zai yi damba da shi, in dai yaron nan ya ji zai yi damba, wallahi sai ya kai mai damba, sai dai in ya faɗi. Ai da aka san namiji kenan, ai ba namiji da don nokewa ba. In kana sana'a, fito ka sana'a ka tete yanda al'umma suke so al'umma su soka. Amma kana sana'a kana gogewa, kana rokewa gwanin ta kenan, har in zan iya cika baki akan irin wannan yaron ma, ta ina zan cika baki akan gwanin da yake da tsoro?
Alhaji Usman Tanga, taken Ali fa shine alin ba ta isarka, wato duka baya isarsa.
Ko duka na isar shi ko duka baya isar shi, sai ya nuna ta faman shan duka shi ba zai buga ba. Ai rashin bugu tsoro ne. Alɗan jarida, rashin bugu tsoro ne, rashin kai bugu tsoro ne, tsoron kaka kai a tare kaka faɗi.
Ana ganin iya dukan da za a yi masa, wato ba zai faɗi ba.
Wallahi tallahi in faɗi su ya faɗi, duk wannan maganar banza ne. Me yasa yake guduwa? In an ci alin ba ta saka ya tsaya mana. Me yasa yake guduwa? Ai in ana maganar alin ba ta saka, kuma shi abin ne anguwa da shi bala mata ka da sauran kurar suke kuranta shi, ya tsaya a yi damban mana, ya buga a buga, kai ya daga kafa. Ya gani? Wallahi tallahi dole mai tafiya kansa ya tafi kasa.
Shi ne muka san mu gwani.
To yanzu kuna ganin dai wannan dambe za ta gwani, kuna ganin za ta gwani gobe?
Bi izinin Allah dan ba za ta gwani gobe in Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka tsaya da addu'a, muka ga ma Allah komai, mu muna kan addu'a dan mu tsaya ba mu fasa ba, muna kai muna kai, domin su dama arna tsafi aka san su da shi, musulmai ko sai addu'a, mu ko musulmai ne mun tsaya ga addu'a, kuma bi izinin Allah addu'an nan sai ta tasiri, ba hakan yan sanda sai ya ci alin ba ta saka gobe bi izinin Allah insha Allah.
Wannan mota kimanin mota ce ta naira miliyan 1.200. Kuna ganin za ta zo hannunku kenan?
Za ta zo hannun mu insha Allah. Za ta zo hannun mu, za mu daga hannun mu ta fito ai, kuma za ta zo hannun mu. Kuma ma mutane ba sani ba, ni na sai da motar domin shi san ƙungiyar gidan dambe ta ci gaba. Na sai da mai da wannan mota cikin sauƙi, don mota ce da kowa in ya ganta ya san nan kuɗin da yake a darajar ta zo ta fi ƙarfin miliyan 2. Amma saboda kan dambe muka kare da farashi, muka sai da mai ita miliyan 1.200,000, muka rubuta takarda muka biya muka bashi, ya kuma biya mu cash domin ya saka ma ƴan dambe, ƴan dambe su zo su karu. To kaga wannan abun alheri ne. Har dan jarida abun alheri ne, kuma yana son faɗin jawo hankalin ƴan kallo. Shi wannan da gidan damben a wancan damben da aka yi ya so ta yi wani tun da ya ci manyan baki. Yin gwanin da damben za ta yi shi shine alherin zai biyo baya da za a ƙara ɗaga mai gidan damben shi da martaba gidan damben shi bisa masarauta zuwa kan su 'yan siyasa, ma'ana a hannu. Sai kasance a fata ba fata da aka dinga yi da abubuwa dan ba ke kisa ba. To ko da gobe dambe ba ke kisa ba, kada mu kuka da 'yan dambe, kada mu kuka da shi ƙungiya, abubuwan da ake yi a wannan gida ne tsakanin 'yan kallo shi ke hana kisa a wannan gidan.
Wato ana tsafe-tsafe da yawa kake kallo kenan.
Ana tsafe tsafe, ana binne binne, ana abubuwa kan ka a faɗi. To ka zo kai akan mutum, yaran nan duka sunan su ne wai tukuna? Eh.
Haka ne.
Ka gane? To kayi akan Ali, ka sani ko wancan ko wannan ne, ka kare akan wani, ka kare akan wani, ka kare akan wani. To ƙarshen ta sai a dankar gidan gaba ɗaya zama da yin gwani. In za a yi jirgin kai zama da yin gwani. To in za su bar tsafi, su bar tsafi su kama Allah. Ina can kunne, ina gargaɗi, ina jawo hankalin kudawa, wallahi su kiyayi tsafi su kama Allah. Su kiyayi tsafi su kama Allah. Wannan magana ina faɗi gaba gadi ne da sarkin matsafa mai dawafi a filin dambe. Ana biyan kuɗi a tafi umara a dawafi a gaya ma Allah a roƙi Allah. Shi a filin dambe yake dawafi da kunkuru a hannu.
Wane ne ke dawafi?
Shi ne wannan bala ba jaga dawafi yake a filin dambe. Ai mun gan shi. Mun gan shi da kan kunkuru yana kewayen shi a filin dambe, yana suke waje wasu ko da ɗan layu ko wace laya aru da su ba hagon 'yan sanda. To ba hagon 'yan sanda kwalelan ku gudawa, kwalelan ku, kwalelan ku ba hago. Allah ya kai mu gobe da ikon Allah, Allah ya bashi mota. Mu a cikin Qur'ani muke zakulo ayoyin Allah, mu roƙe shi da ayoyin shi, mu roƙe shi da sunayen shi tsarkakakku, kuma da izinin Allah daraja haka zai ba mu sa'a gobe. To kwalelan ku gudawa wannan motar.
To Alhaji Usman Tanga, mun gode, za mu ce Allah ya kai mu gobe, Allah ba mai rabo sa'a.
To na gode a ɗan jarida ruwa.